إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kerau a nan cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba, 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 12 miladiya ta 2014, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi sharhin hadisai da suke magana akan zikiri da addu'a na Annabi sallallahu alaihi wa sallama a munasabobi daban-daban. Da wannan shi ne darasinmu na 18 na wannan littafi, kuma muna nan kan batun addu'a ba da tashahhud al-akhir qabla salam, addu'a bayan tahiyyar ƙarshe kafin sallama. Da malam yana jerar mana nau'i nau'i, dangi dangi na addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a ƙarshen tahiyyarsa. Ta biyar, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wato wanda ita ma tana da cikin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar ga masallaci da ya riƙa yi bayan ya gama tahiyya, duk da cewa kamar yadda muka ce a wancan karan, Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ambaci cewa bayan tahiyya ba ne. A hadisin Mu'az ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Ya Mu'az, inni uhibbuka, fala tada' dubura kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Yace: "Ya Mu'az, ina son ka, don haka kada ka bari bayan kowace sallah ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." To wasu daga cikin malamai suna fassara duburar sala cewa akhiraha, ƙarshen sallah, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da almajirinsa Ibn Qayyim da wasu daga cikin malamai suna tafiya akan wannan fahimtar cewa duburar salati ana nufin ƙarshen sallah, ƙarshen sallah kuma kafin a fita daga cikin ta, qabla salam. Yayin da wasu kuma suke ganin cewa duburar salati a nan ba lalle tana nufin kafin sallama ba, tana iya ɗaukan ma'anar bayan sallama, bayan mutum ya yi waɗannan azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar a yi bayan an yi sallama, to mutum zai faɗi wannan. Saboda haka ba wai sharaɗi ba ne sai a cikin, daga cikin waɗanda suke ganin wannan akwai Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala da wasu daga cikin malamai. Saboda haka hadisin ba sarihi ba ne, ba ƙarara ba ne wajen nuna cewa a cikin sallah ne, duk da Ibn Taymiyyah ya a cikin wata fatawarsa ya ƙarfafa batun cewa a cikin sallah ne, saboda addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a sallah duk a cikin sallah ne, ba a wajen sallah ba. Da Ibn Hajar ya saba masa akan wannan a cikin littafin Fathul Bari. Kamar yadda muka fara ambata a wancan satin cewa wannan addu'a tana nuna mana cewa bawa baya iya kasancewa mai bautar Allah sai ya samu taimakon Allah. Sai Allah ta'ala ya maka agaji da taimako, ya datar da kai kuma ya sanya zuciyarka ta zama tsaye kyam akan addini. Shi yasa Allah ta'ala ya koyar da mu addu'o'i da za mu riƙa yi, kamar rabbana atina, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
Rahma innaka antal wahhab. Ya Allah, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shirye mu. Ashe kaga ko da bayan mutum ya samu shiriya, yana buƙatar ya yi ta addu'a Allah ta'ala ya tabbatar da zuciyarsa akan wannan shiriyar, kada ta karkace. Idan bai samu wannan taimako da agaji da ɗauki daga Allah ta'ala ba, to zuciyar tashi tana iya karkacewa. Shi yasa daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Uwa uba addu'ar da Allah ta'ala ya karanta ya koya mana mu riƙa faɗarta a cikin sallolinmu yayin da muke karanta Fatiha: ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wato muke roƙon Ubangiji ta'ala ya shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda ya wa ni'ima, ba tafarkin waɗanda aka yi musu fushi ba, ba kuma batattu ba. Saboda haka bautar Allah ta'ala ga bawa, wato bawa ya bauta wa Allah ta'ala, ita ma wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin da yake wa bawansa, kuma yana yin sa ga wanda yake so. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah yana ba da duniya, inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu, wa la yu'ti al-imana illa liman ahabba. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so, ga wanda ma baya so, amma imani baya ba da shi sai ga wanda yake so. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, ulaika humur rashidun, fadlan min Allah wa ni'ma. Ubangiji ta'ala ya sa muku san imani a cikin zuciyarku, ya ƙawata muku shi, kuna ganin kyansa, kuna sha'awarsa. Ya sa muku ƙyanƙyamin da ƙyamar da ƙin kafirci da fasikanci da bautsewa Ubangiji. Allah ce to waɗannan su ne shiryayyu, sai ce fadlan min Allah, wannan falala ce daga Allah kuma ni'ima ce daga Allah. Saboda haka bawa yana buƙatar tallafi daga Ubangiji domin ya ci gaba da tsayawa akan addinin Allah. Ba haka kullum cikin buƙatar ya riƙa addu'a yake, Allah ta'ala ya bashi dacewa ya kuma tsaye da zuciyarsa guri guda akan addinin Allah, kada guguwar bata, guguwar shaidanu ta tafi da shi. Shi yasa kamar yadda muke karanta a cikin Fatiha muke cewa ihdinas, muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta, kai kaɗai muke neman taimakonka. Bautarka ba za ta yi ba sai da taimakonka. Idan baka taimaka mana ba, to ba za mu iya bauta maka kai kaɗai ba. Wannan shine abin da bawa mumini yake faɗa yayin da yake karanta Fatiha. Allah ce fa'budhu wa tawakkal alayhi, ka bauta masa ka dogara da shi. Kaga sai ya haɗa bauta tare da tawakkali. Ma'ana idan ba Allah ta'ala da ya tsaya maka ba, to bautar ba za ta yi ba. Saboda haka ba ƙaramar ni'ima ba ce ka ganka cikin ruguntsumi da hayaniya ta duniya da rikice-rikice da fitintunu iri-iri, amma kana nan riƙe da addininka da aƙidarka da kyawawan ɗabi'unka. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Sai ka roƙi Allah ta'ala ya tabbatar da kai akan wannan. Wahdina li ahsani al-akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anna sayyi'aha, la yasrif anna sayyi'aha illa anta. Duk waɗannan addu'o'i ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'adh ibn Jabal cewa kada ka kuskura a sallarka baka faɗi wannan ba: Allahumma a'inni ala dhikrika. Ya Allah, ka taimaka mu, ka tallafa mu akan ambatanka da tunawa da kai, wa shukrika, da gode maka. An fara ambatan tuna Allah sannan gode masa, domin in baka tuna shi ba, za ka gode mishi ba. Wanda ka tuna shi za ka gode wa. Don haka aka faɗi asabab sannan aka biyo bayan abin da asabab ɗin yake haifarwa al-musabbab, shine ashkur. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Nan ma Allah ta'ala ya gabatar da ambatan Allah da tuna shi. Saboda haka ya ce ka taimake ni a bisa ambatanka, wa shukrika, da godiya gare ka. Godiya daga ni'imar Allah, godiya daga zuciya, Da harshe da kuma aikin da gaɓoɓi za su yi. Duk waɗannan abubuwa guda uku suna tarayya wajen gode wa Allah. Ba kawai da baki ake gode wa Allah ba, abin ya fito daga zuciya, tun daga zuciya, ka ji abin da harshenka yake faɗa haka yake. Sannan kuma gaɓoɓinka su yi aiki da yake tabbatar da haka yake gaskata ka. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce i'malu ala Dawuda shukra. Ku yi aiki ya ku iyalan gidan Dawuda don nuna godiya ga Allah. Saboda haka aikin da za ka yi shi zai fassara abin da zuciyarka ta ƙudurce da abin da harshenka yake faɗa na gode wa Allah. Idan ya kasance a gaɓoɓinka suna wani aiki daban, to ko da harshenka yana nuna kai mai godiya ga Allah ne ta hanyar ambatan alhamdulillah, ko kuma zuciyarka kana cewa tana ƙudurce gode wa Allah, to wannan ba gaskiya ba ne. Matuƙar dai gaɓoɓinka suna nuna ba haka ba. Wa husni ibadatika, da kyakkyawar bauta gare ka. Kyakkyawar bauta ana nufin bautar da take ta tattari ikhlasi da muwafaqa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ba kowace irin bauta ba. To akwai bautar da ana yin ta ba ikhlasi, mai yin ta ba dan Allah yake yin ta ba. Akwai bautar da mutum yake yin ta kuma ta saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato aiki ne yake yi da gaban kansa, ba ya da wani nassi na Allah ta'ala na Alƙur'ani ko na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce yayi wannan abu, amma kuma yana kiran shi bautar Allah. To ba irin wannan ba. Wa husni ibadatika. Saboda haka abin da bawa yake roƙo shine Allah ta'ala ya bashi ibada mai kyau, ba wai ya bashi ibada kawai ba. Zai iya zama mai ibada ne, wataƙila ma ibadar mai yawa, amma duk ba akan sunna ba. Duk ba akan sunna ba, yana yin ta ne akan abin da shi yake zaton haka ne, ko abin da ya taso ya ga ana yi, ko abin da ya gada iyaye da kakanni. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Malamai suka ce Allah ya ce ahsanu amala, bai ce aktharu amala. Dan ya jarrabe ku ya ga wane ne daga cikin ku ya fi kyautata aikinsa, ya fi aiki mai kyau, ba wai ya fi aiki mai yawa ba. Saboda haka wani za ka same shi, wato rayuwarsa gaba ɗaya ya tafiyar da ita cikin bautar, bauta, bauta amma ta bid'a. Kullum zai fita da sassafe je bauta amma ba ta sunna ba. To kaga wannan bautar ba ita Allah yake nufi ba. Bautar da take mai kyau. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Suka ce aslama wajhahu lillahi shine ikhlas. Ya sallama fuskarsa, ya sallama kansa gaba ɗaya ga Allah. Kaga wannan ikhlasi kenan. Wa huwa muhsin. Al-ihsan shine al-mutaba'a. Ya zama mai kyautata kuma aikinsa. Kaga ba kawai cewa aka yi ya bauta wa Allah ba, a'a, ya zama da ikhlasi a cikin bautar, da ikhlasi a cikin bautar, sannan kuma da ihsani, shine mutaba'a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai Annabi ya koyar da shi ya roƙi Allah ta'ala ya taimaka masa bisa ambatansa da gode masa da kuma kyakkyawar bauta gare shi, wa husni ibadatika, da bauta mai kyau wacce take mai amfani. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Mu'adh ibn Jabal. Kafin kuma ya koyar da shi sai da ya gaya masa yana son shi. Kaga shi wannan yana nuna maka girma da muhimmanci na wannan addu'a. Sannan addu'a ta shida ta ce, Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an uradda ila ardhali al-umri wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa a'udhu bika min adhabi al-qabr. Ya Allah, ina neman ka tsare ni, ka tsare ni daga ruwa. Wa a'udhu bika min al-jubni, kuma ina neman ka tsare ni daga ragwanci. Wa a'udhu bika min an uradda ila arzali al-umri, kuma ina neman ka tsare ni kada a mayar da ni Har zuwa ga mafi ƙasƙancin rayuwa. Wa a'udhu bika min fitnatid dunya, kuma ina neman ka tsare ni daga fitinar duniya. Wa a'udhu bika min azabil qabri, kuma ina neman ka tsare ni daga azabar kabari. Waɗannan abubuwa guda biyar Sa'ad ibn Abi Waqqas, wato hadisin al-Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin littafinsa, hakanan al-Imam Ahmad a cikin Musnad, hakanan Nasa'i a cikin littafinsa As-Sunan, hakanan Abu Ya'la a cikin Musnad ɗinsa, Imam Shashi shi ma a cikin Musnad ɗinsa, al-Imam Al-Baihaqi a cikin littafinsa Azabul Qabr, wato Azabul Qabr, da dai malamai da dama sun rawaito shi baya cikin Muslim. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana karantar da 'ya'yansa, kana yu'allimu banihi ha'ula'i al-kalimat kama yu'allimu al-mu'allimu as-sibyan al-kitaba. Shi ya kasance yana koyar da 'ya'yansa ƙanana, yana koyar da su waɗannan kalmomi kamar yadda malami makaranta yake koyar da yara rubutu. Yana cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwazu bihinna dubura salah, Nabi yana neman tsari da su dubura sala a ƙarshen sallah. Ita ma wannan dubura sala ɗin kamar wacce ita ma wasu daga cikin malamai suna ganin a tahiyya, wasu kuma suna ganin ba lalle sai a tahiyya ba, ko da a bayan sallama ne. Abinda za mu fahimta, shi wanda zai ce a bayan sallama ba wai yana nufin dan in kayi a tahiyyar kayi laifi ba. A'a, shi yana ga a faɗaɗa ma'anar, kada a ɗauke ta kawai ana nufin a ƙarshen sallah, wato a cikin tahiyya. Saɓanin wanda yake cewa a cikin tahiyya, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan ya gama sallah ba a san shi yana yin wasu addu'o'i ba in banda azkar ɗin da aka ruwaito, ba a azahar ba, ba a la'asar ba, ba magriba ko isha'i ko asuba ba. Wato shi ya kore gaba ɗaya. Amma wasu malamai suna ganin wannan korewar ta yi faɗi sosai. Saboda haka akwai addu'o'in da za ka iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su kuma a yi su bayan salloli ne, ba wai lalle sai ya zama a cikin tahiyya ba. Amma abin da aka yi ittifaki a kansa cewa wanda zai yi a cikin tahiyya, babu shakka wannan ya fi dacewa da samun yin addu'a a gurin da ya fi tsada, domin yin addu'a a cikin sallah ya fi tsada sama da yin ta a bayan an ƙarƙare sallah, domin sallah ita ce mafi tsada, mafi daraja na ayyukan da bayi suke yi wa Allah bayan tauhidi. Saboda haka in kai addu'a cikin ta, babu shakka ka bi wanda sai bayan da ya ƙare ya yi addu'a. Amma dukansu babu wanda za ka kushe mu cewa ba daidai yake ba bisa ƙauli wanda yake mafi rinjaye. Sai dai wanda zai addu'a a bayan sallah ya fahimci cewa zai yi ta ne bayan ya gama al'azkar, akwai al'azkar wanda ake yi kafin sallama. To sai ya yi waɗannan, sannan sai ya zo ɗora da sauran addu'o'insa. Ko Ibnul Qayyim shi ma ya yarda da wannan a cikin Zadul Ma'ad, maganarsa abin da take nuna kenan, kamar yadda mun taɓa yin wannan jawabi. Saboda haka bayan an riga an gama azkar, to babu wanda ya ce kuma kada a yi addu'a. Wasu suna fahimtar kamar kwata-kwata ma ba za ka yi addu'a ba, ko bayan ka gama azkar dai sai dai ka kaɓa rigarka ko da duba ka tashi. Wannan fahimtar kuskure ce, kuma maganar Ibn Qayyim ba haka take. Dama ya nuna ma ƙarara cewa bayan ka yi al'azkar ɗin waɗannan da tasbihai da aka ce a yi na bayan sallama, to kuma kana iya ɗorawa ka goya da addu'o'i da kake da su na buƙatunka na duniya da lahira. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu yana koyar da 'ya'yansa waɗannan kalmomi kamar yadda malami yake koyar da yara yadda za su iya rubutu. Wannan yana nuna maka yadda ya ɗauki abin da muhimmanci. Yana yin umarni da cewa a riƙa yin su, kuma yana cewa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya ta'awwadu bihinna wa ya'muru bihinna. Yana addu'a da su, yana kuma umarni a riƙa neman tsari daga waɗannan abubuwa guda biyar.
Na farko al-bukhl, wato rowa. Bayan mutum ya Allah ta'ala ya bashi wadata, ya bashi arziki, ya kasance san wannan arzikin da ƙanƙame shi ya hana shi ya fitar da abin da yake na haƙƙin talakawa daga cikin dukiyarsa, ko ya ba da zakka ko ya hana zakka, ko kuma ya ba da zakka amma ya hana sauran ihsani, ya ƙi ciyar da shi fi sabilillahi. Wani lokaci rowan ma takan yi tsanani, ya zama na ba wai kawai ga waɗanda suke nesa yake wa rowar ba, har ma na kusa da shi, wani lokaci har ma iyalansa. Ba zai ba su ci abin da cima mai daɗi ba, mai kyau ba, ba zai ba su sutura mai kyau ba, ba zai yi ƙoƙarin daɗaɗa musu ba a cikin rayuwarsu, saboda yana gudun wai kada dukiyarsa ta ragu ko kuma ya ta ƙare. Wani ma idan rowa ta yi tsanani ba tana taƙaita ba ne akan iyalansa kawai, a'a, takan bayu har zuwa ga kansa, shi karan kansa ya riƙa yi wa kansa rowa. Saboda haka ba za ka gan shi da kyakkyawar sutura ba da take nuna cewa Allah ta'ala ya ba shi wani abu na arziki, ba zai yarda ya sa ba. Ballantana ya hau wani abu mai kyau ko ya hau wata mota mai kyau, ballantana ya gina gida mai kyau. Saboda haka shi karan kansa bai ji daɗin abin da Allah ta'ala ya hore masa na dukiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani cikin wata irin kama, wata irin shiga, sai yake tambaye shi cewa Allah bai baka dukiya ba? Ya ce ai ya bashi dukiya iri-iri, ya bashi dukiya ta zinari da azurfa, ya bashi dukiya ta dabbobi, min kullil mal. Annabi ya ce to Allah ta'ala yana son idan ya ba wa bawansa ni'ima ya ga alamar ni'imar tattare da shi. Shi kansa wannan wani ɓangare ne na gode wa Allah. Wasu suna ga kamar wayo ne, ba sa so wai su saka kaya masu kyau ko su yi shiga abin da su yi abin hawa mai kyau, wai kada a gane suna da kuɗi. In an tashi neman taimako a zo a tambaye su. Shi wai taimakon yake gujewa. To yana gujewa taimakon kansa ma ba zai taimaka ba. To kaga wanda kaga bai taimaka wa kansa ba, ka je ka ce ya taimaka ma wani, ai kaga kai ma ba ka kusanta ba. To akwai waɗanda za ka ga suna da manya-manyan kadarori, suna da manya-manyan kamfanoni, amma in ka ga rayuwarsu kai da ba abin da kake da shi bai taka kara ya karya ba ka fi su jin daɗi. To wannan shine ash-shuh, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To wanda duk aka tsare shi rowar kansa, wato ya riƙa rowa ga kansa, to waɗannan su ne waɗanda suke samun babban rabo. Ka samu tsari daga wannan shuh, shuh, tsananin rowa, da kamar wanda yake cewa yuqattilu Isa ala nafsihi wa laysa bibaqin wala Khalid walau yastati'u bi taqtirihi tanaffasa min minkharin wahidi. Wato Isa yana yi wa kansa rowa, gashi kuma ba dawwama zai yi ba, dole dai zai mutu, dole abin da ya tara dai nan zai bashi. Yake cewa walau yastati'u li taqtirihi, da saboda rowarsa zai iya numfashi da ƙofar hanci ɗaya, da to ba zai yadda ya numfashi, saboda yana ganin yana ɓarnar numfashinsa. Saboda haka da zai iya sai ya toshe ɗayan, ya zama da ɗaya ya isa zai biya buƙata. To kaga kunnensa ma sai ya toshe ɗaya, ya riƙa sauraron sauti da ɗaya kada ya riƙa ɓarnar sautinsa. To shine ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni. Ina neman ka tsare ni daga aljubn. Jubn shine ragwanci, shine mutum tsoro ya hana shi abin da ba dan tsoron ba zai iya, wato yana da ƙudurar da zai iya abun, amma saboda tsoro da zaman suwarsa rago, saboda haka sai ya kasa gabata zuwa ga wannan aikin. Shi ma wannan nakasa ce kuma ci baya ne. Wannan tsoron zai hana shi samun alkhairatai da yawa, zai yi wa kansa asarar alheri da yawa.
Cewa a'udhu bika min an uradda ila arzalil umri, ina neman ka tsare ni daga a mayar da ni zuwa ga arzalil umri. Arzalil umr, mutum ya kai wasu shekarun da zai ratattake abin da ya saba yi ya kasa yi, ƙarfinsa ya ƙare, ya zamana komai sai an yi masa, ya wayi gari baya fahimtar abin da da yake fahimta, baya gane komai, ya dawo kamar yaro ƙarami. Wasu idan abin ya yi tsanani sai ka ga rayuwarsa ta koma kamar ta ɗan bebi, wato har kunzugu za a yi musu, har famfas wani sai ka ga ana sa masa. To kaga wannan shine arzalil umr, ya ratattake. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala ya'qilun. Ce wanda duk muka bashi tsawon rai ya daɗe, to sai mu mai da shi kuma baya a halittarsa, sai ya dawo baya. Ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Farko Allah ta'ala ya halicce shi da kyakkyawan diri, da ka gan shi ka ga cikakken mutum, amma saboda shekaru sai ka ga ya dawo asfala safili, ya yi ƙasa. Inda ka san shi mutum ne wanda yake yana tafiya kamar ƙasa za a yi girgije, sai kuma ka ga ya dawo a tankware da kyar yake ɗaga ƙafarsa. To wannan duk yana daga cikin alama da Allah ta'ala ya sanya da cewa bayan mutuwa akwai tashi, akwai rayuwa ta gaba. Farko mutum babu shi ya samu, har kuma ya zo ya girma a hankali a hankali har ya zama cikakken mutum, kuma ya saido kuma yana raguwa yana raguwa har ya koma yadda da yake, har ya zo kuma babu shi. Ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma litablughu ashuddakum thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Haka Ubangiji ta'ala yana halittar ɗan adam daga babu, turbaya ce ko ɗigon maniyyi, haka har ya zama mutum cikakke, ya biyo matakai matakai har ya zama mutum, har aka fito da shi ya zama yaro, gashi nan jariri. Thumma litablughu ashuddakum, har kuma kuka kai cikar ƙarfinku. To daga cikinku akwai wanda Allah yake karɓar ransa lokacin yana cikin ganiyar ƙarfinsa, akwai kuma wanda yake barin shi sai ya kai arzalil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, sai ya kai wani matakin da abin da ya sani ma zai zo ya manta, ya koma kamar yadda yake. Wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Sanda aka fitar da ku daga cikin iyayenku la ta'lamuna shay'a, kusan komai ba. To haka nan za ku iya dawowa likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Kaga an dawo mataki na farko, ya dawo daga yadda ya fara ya koma haka. Allahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yana koyar da addu'a ta cewa Allah ta'ala kai ya kai shi arzalil umr. Wasu malamai suka ce mumini wanda ya bi Allah ta'ala baya kaiwa arzalil umr. Wasu suka ce musamman wanda Allah ta'ala ya bashi alqur'ani, ya karatun Qur'ani da karantar da shi da fahimtarsa, ba zai dawo ya zama arzalil umr likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Akwai Ibn Jarir at-Tabari, Shaykhul Mufassirin Ibn Jarir shine farkon wanda ya rubuta tafsiri cikakke na Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, tare da ambatan Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ruwayoyi na sahabbai da na magabata wajen tafsirin Alqur'ani. Tun da ya tafsirin sa ba a yi kamar nashi ba. To ya yi tsawon rai, Ibn Jarir al-Tabari ya yi tsawon rai. Wata rana shi da ɗalibansa an zo bakin gaba, suna shiga ruwa, jirgin ruwa suka zo bakin gaɓar ruwa, jirgi ya tsaya za a fita. Ɗalibansa 'yan shekara 25, 30, 35, matasa majiya ƙarfi, kowa yana kici-kicin yadda zai sauka lafiya. Sai suka ga kawai ya yi tsalle ya dira. Ya dira ya dire. A lokacin kuma ya fi shekara 100. Suka ce, kai malam, ya haka? Ya ce, inna hadhihi al-jawarih hafiznaha lillahi fi sigari fa hafizaha lana fil kibar. To waɗannan gaɓoɓin da kuke gani mun kiyaye wa Allah su muna yara, muna matasa, mu ma sai Allah ya tsare mana su bayan mun girma. To shi yasa wasu malamai sai tawili, duk da tawili ne ba maqbul ba, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'an, suka ce ya'lama a nan ay ya'mala, likai la ya'lama ay la ya'mala min ba'di ilmin shay'a. Bayan yayi ilimi kuma saboda girma ya kasa aiki da kuma wasu abubuwa. Wanda dama akwai shi saboda girma mutum ya kasa yin wani abin da ya saba yi na ibada saboda ya tsufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan girma ya same shi yana yin wasu wani ɓangarori na sallolin nafilarsa a zaune, sai ya yi karatun nafilar a zaune, sannan in ya gama karatun zai yi ruku'u sai ya miƙe tsaye. Wannan ba da ma kabar bayan ya girma. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu irin wannan, kaga babu aula. Abdullahi dan Amr, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bijiran masa da sauƙi wajen azumi, yana azumi ba ƙaƙƙautawa, aka ce da shi ba zai hana duk wata ka yi sau uku. Ya ce shi yana iya fiye da haka. Annabi ya ce to ka yi azumin Dawud, sum siyama Dawud, wato ka yi azumi yau gobe ka sha. Haka nan wajen karatun Alƙur'ani, ya ce ka karanta mana a wata, ya ce ya yi masa a sati ɗaya, ya ce shi ya yi kaɗan. Ya ce to kada ka kasa ka kwana 3, in ka karanta shi ƙasa da kwana 3 ba za ka fahimce shi ba. To sai da ya girma shi da kansa yake cewa ina ma na karɓi sauƙin da Annabi ya ba, saboda ya kai wani shekarun da yadda ya saba yin ibada kuma ba zai iya ba. To waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala yake ci gaba da rubuta musu ladan su cikakke full, ba tare da an yanke komai ba, ko da kuwa sun kasa yin yadda da suke yi. Shine illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ba za a rage musu komai ba. Sun saba yin qiyamul layl ɗin nan da daɗewar da suke yi, yanzu sun yi kai wasu shekarun da ba za su iya yi ba, to fa ba za a dawo a rage musu abin da ake ba su ba. Wannan falalar Ubangiji da ihsaninsa da kyautarsa. Saboda haka yadda ake ba shi ladan nan, ko da bai yi kamar yadda ya saba yi ba, to haka za a ba shi. To arzalil umri shine wani yanayin da mutum zai kai ƙwaƙwalwarsa ma kaga kamar ta taɓu, kaga yana wasu maganganu da sumbatu haka, da wani abu in ya faɗa kai da kanka sai ka sunkuyar da kai. To galibi irin wannan ba a cika samun shi ba a tattare da malamai. Kaga malami ya shekara 80, 90 amma yana ba da darasinsa. Saboda haka shi kansa gaɓoɓinka ka tsare su a abin nan, ka tsare su kana cikin abin nan ɗinka, garjin samartakarka da ƙarfinka, to sai ka ci moriyarsu ko bayan tsufanka. Allah sai ya tsare maka su. An uradda ila arzalil umr wa a'udhu bika min fitnatid dunya, kuma ina neman ka tsare ni daga fitinar duniya. A wata ruwaya min fitnatid dajjal, ka tsare ni daga fitinar dajjal maimakon duniya. Wasu malamai suka ce ana an faɗi duniyar ana nufin dajjal ɗin, domin shi ne mafi girman fitina da za ta faru a duniya. Kamar.
Yadda Annabi yake cewa babu wata fitina a doron ƙasa tun lokacin da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam ko ya halicci zuriyar Annabi Adam, babu wata fitinar da ta kai fitinar Dujal girma. Haka fitina ce babba. Haka yana neman Allah ta'ala ya tsare shi daga fitinar duniya, daga ciki da fitinar Dajjal. Wa a'udhu bika min azabil qabr, kuma ina neman ka tsare ni daga azabar kabari. Akwai wasu ruwaya da suka fitnatin nisa, amma wannan ruwayar musahhafa ce, ba daidai ba ce. Fitnatin Dajjal wanda ita ce zo a ruwayar Shu'ba. Ina neman ka tsare daga azabar kabari, kamar da muka ce wannan yana tabbatar da cewa akwai azabar kabari, kamar yadda yake tabbatar da cewa akwai ni'imar kabari. Dai ba a cikin azaba to ana samun ni'ima a cikin kabari, wanda mun yi magana akan ta hadisan da suka gabata. To shi ma wannan tana daga cikin addu'a, ko a cikin tahiyya ko kuma a cikin a nan abin da za mu yi la'akari da shi, za mu ga duka addu'o'in suna zuwa a siga ta mufradi. Allahumma a'inni ala dhikrika, a'inni ala dhikrika, Allahumma inni as'aluka aljannata, ko kuma Allahumma inni a'udhu bika. Duk mutum yana yi wa kansa, wanda yake nuna maka cewa kowane masallaci shi yake wa kansa addu'a, ba wai group ake yi ba a samu wani ya jagorancin addu'a, ya zama shugaba yana ba da umarni ana anshi. Wannan ba ita ce sunna ba. Inda wannan ne sai ce Allahumma inna, tunda zai zama ne ina muku jagorancin addu'a kuma in riƙa cewa inni ni ni ni, ai ba za ku amince ba. Ce ya kuma wannan ya mun tsaya mana amin amma kuma kai kanka kawai kake wa. To wannan yana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa jagorancin addu'a irin a sallah ba ko bayan sallah. Ya ja mutane yana cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ko ya ce zai musu addu'a suna amin a bayan sallah. Sai dai kowa ya tashi, kowa ya tashi, kuma gwargwadon ikhlasin kowa da imanin kowa da yadda ya samu dacewa, gwargwadon yadda addu'arsa za ta shiga. Wani a karɓa nan take, wani a ɗan ce ya ɗan ba da lokaci, wani kuma ba ma za a karɓa ba. Allah ka kiyashe mu. Sai ta gaba, Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Wannan hadisin Abu Dawud da Nasa'i, Imam Ahmad sun ruwaito wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambayi wani sahabinsa cewa ya kake yi a sallah? Sai ya ce da shi atashahhadu thumma aqulu Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar, lakinni la uhsinu dandadataka wa dandadata Mu'adh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hawlaha nudandid. Yace ya kake a sallah? Ce in na yi tahiya, idan na yi tahiya sai in ce Allahumma inni as'aluka aljanna, ya Allah ina roƙonka aljanna, wa a'udhu bika minan nar, ya Allah ina neman ka tsare ni daga wuta. Yace ni abin da nake faɗa kenan. Sai ya ƙara da cewa amma ni ban san raɗin da kake yi kai da Mu'azu ba, na ga dai kuna motsa baki. Wannan ya nuna kenan yana daga cikin mamun da suke sallah a bayan Mu'azu ibn Jabal. Mu'azu ibn Jabal, kamar yadda muka taɓa faɗa, yana yin sallah da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a masallacinsa sallar isha'i, sannan ya gangara zuwa ga kabilar Bani Salima, su ma ya ja su sallar isha'i. Suna jiransa sai ya yi sallah da Annabi sai ya zo ya ja su sallah. To shine wannan yake cewa sai dai ban gane abin da kuke motsa baki kuna faɗa ba kai da Mu'az. Wato shi dai yana tashi addu'a, shi dai yana cewa Allah ka tsare ni daga ka bani aljanna, ka tsare ni daga wuta, amma ku ban san me kuke cewa ba. Tunda a fil galib mutum baya sanin, sai dai ka ga liman dai yana ta motsi, amma me yake roƙo, me yake roƙo shi ya sani.
Shi ne ce la uhsinu dandanataka wa dandanata Mu'adh. Dandana shine al-kalamu alladhi la yufham. Kana ga mutum yana motsi, bakinsa yana motsawa, kana jin wani fitar sauti haka, iska ta sauti, amma baka jin me yake faɗa. Ita ce dandana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce haula halu dandin, mu ma kan wannan matsalar dai mu ma muke ta wannan raɗa. Wannan raɗa da kake ji, mu ma magana dai aljanna ne da wuta. Kar ka ɗauka mu wani abu daban muke roƙo ba kai. A'a, mu ma wannan ne. Saboda haka duk addu'o'in da ga muna yi, al'amarin dai mu samu aljanna ne kuma mu samu kuɓuta daga wuta. Haka duk addu'o'in can da aka koyar, ai za ka ga duk addu'o'i ne da suka shafi ka samu dai shiga aljanna, Allah ya raba ka da wuta. Ce haula halu dandin. Wannan yana nuna maka cewa babu wanda ya fi ƙarfin ya roƙi Allah aljanna ko ya nemi tsarin Allah daga shiga wuta. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma ita yake nema, to kuma wani ya isa ya ce shi bautar Allah yake kawai saboda zatin Allah. Akwai wasu suna ga sun kai wani mataki na ƙolin ƙoluwa wajen san Allah. Saboda haka su tsananin tsabar san Allah ce ta sa suke bauta masa, ba dan yana da aljanna ba, ba dan suna tsoron wutarsa ba. In dan aljanna ce sai su daina, in da wutar ne sai su ƙi bautar tashi su ga bai ba. Saboda haka su suna bauta Allah hubban lillah. Wannan zindiƙanci ne, zindiƙanci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana neman tsari, Allahumma ajirni minan nar. Addu'ar Annabi ce, Allah ka tsare ni daga wuta. A ɗawafinsa abin da ya fi karantawa in ya zo tsakanin rukunin yamani da alhajar al-aswad, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Anas ya ce abin da na ji ya fi faɗa kenan a daidai wannan gurin, wa qina azaban nar. Annabi Ibrahim alaihi salam ce waj'alni min warasati jannatika jannatin na'im, waj'alni min warasati jannatin na'im. Ce ya Allah ka sanya ni cikin wanda za su gaji aljannan ni'ima. Annabi Ibrahim. To idan waɗannan su ne badaɗayan Allah, Annabi Ibrahim khalilur Rahman, ittakhadha Allahu Ibrahim khalila. Annabi sallallahu alaihi wasallam khalilur Rahman. Waɗannan su ne badaɗayan Allah. Alkhulla ita ce soyayya da babu sama da ita, soyayya ta ƙarshe. To sun same ta tsakaninsu da Allah. To har ka yi magana soyayya ka ce kai saboda san Allah ba ka san aljannarsa, ba ka san wutarsa. Har ma su riƙa tawilin hadisin da yake cewa inna minan nasi man yujarru ila aljannati ko man yujarruna ila aljannati bisalasil. Cikin mutane akwai wanda da sarƙa ake jan su zuwa ga aljanna, suka ce kamar su kenan, kamar su kenan. A zo ana ku shiga aljanna suna ba za mu shiga ba, ana jan su suna ja suna dagewa, suna tirjiya a gaban ƙofar aljanna. Mala'iku suna ku shiga suna ba za mu shiga ba, wai sai an sa sarƙa an zuro su a ciki, a fuzgo su, a jawo su, a tura su da ƙarfi, amma su ba ta gaban su. Kaga wannan hauka ne. Hadisin kwata-kwata ba wanda yake magana. Hadisin yana magana irin waɗanda ake zuwa a yaƙi da su, a kamo wasu fursunonin yaƙi, a sako su a cikin sasari, a taho da su gari, su zo su cakuɗu da musulmi, daga baya su fahimci musulunci su musulunta, sai ga su aljanna. Shi kaga asali a sasari aka zo da su, amma kuma ƙarshe ga sun buge a aljanna. To su ne ake wanda mai nasu wani jarru ila aljannati bis salasil. Amma ba wai aje aljanna ba, aje aljanna wai har ana jan ka wai kana wani dagewa. To duk wanda shakiyanci ne gaskiya. Shakiyanci ne. Bai dace da wannan ba har ka ɗauka waliyi. Abu Muslim al-Khawlani.
Yana cewa da a ce za a bujuro min wata addu'a, law uridat li da'watun, a bujuro min wata addu'a ce ga wata addu'a nan an baka kat, roƙi abin da kake so. Ya ce to da abin da zan da saraftuha ila su'alil jannati wal isti'azati minan nar. Ce to da inda zan karkatar da ita shine in roƙi aljanna, in ce kuma Allah ya tsare ni daga wuta. Ba ni da wani abin da zan nema sama da wannan. Kai ko kai ne in kana da hankali aka ce gashi an baka wannan addu'a ce guda ɗaya, ita an lamince maka kawai garanti, roƙi wani abu guda ɗaya. Na sa akwai mahaukata. Akwai mahaukatan da ba wannan za su roƙa ba. Zai ce wannan aljanna ba matsala, mun san hanyar za mu yi. Na akwai wanda ya ce ai kawai in za ka roƙi Allah abu uku. Ka roƙi Allah ya baka lafiya, ka roƙi Allah ya baka kuɗi, ka roƙi Allah ya baka tsawon rai. Kaga ya haɗa duka wai rukunai na ya ji daɗi kawai. Ya ba shi lafiya, ga kuɗi, ga tsawon rai. Aka ce to aljanna da wuta fa, ya ce wannan ai akwai hanyar su, wannan suna da yawa hanyoyin, wannan dai yake da matsala a kansu. To kaga wannan aka ce ga wani kati guda ɗaya na addu'a ne, garanti ne shi. Ai kaga waɗannan abubuwa zai roƙa. Ba yadda za a yi ya tuna wai ya roƙi aljanna. To shi ne nan za ka fahimci cewa babu maganar wai a bauta wa Allah bil mahabbati faqat. Man abada Allah bil khawfi faqat fa huwa haruri. ومن عبد الله بالرجاء فقط فهو مرجئ، ومن عبد الله بالمحبة فقط فهو زنديق. Wanda zai ce tsoro kawai, shi janibin tsoro kawai yake kallo yana bautar Allah, to ƙarshe wanda za ka same shi ba khawariji ne. Saboda haka shi duk inda ya zauna batun wuta da azaba da ba bujuro da rahamar Allah a cikin afuwarsa, gafararsa, babu bujuro da wannan. Shi kawai maganar in fa ka saba wa Allah ba fa za ka zauna lafiya ba, kawai shi kenan maganar, ba maganar sawa mutane kuma raja'i a cikin zuciya. Dole ba khawariji ne. Wanda kuma zai bauta wa Allah bil raja'i faqat, shi kawai janibin fata da rahama da waye shi kawai ne yake hararowa, dole murji'i ne. Murji'i su ne wanda su ba sa ganin saban Allah zai iya cutar da kai matuƙar dai kayi imani, to dai wani abu da kai na saban Allah zai cutar da kai. To kuma wanda zai ce kawai mahabba ce ta sa yake sa, kawai shi yana bauta wa Allah don zatinsa, to wannan zindiki ne. Ya ce shi aljanna da wuta duk wannan ba sa gabansa. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Idan ya zama na haka annabawa suke, yad'unana raghaban wa rahaban, suna bauta mana ragaban, suna fata da kwaɗayin abin da za mu ba su na rahama na aljanna, wa rahaban da tsoro. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna roƙon Ubangiji, suna bauta masa khawfan, suna tsoro, wa tama'an kuma suna fata. Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdura. Saboda nusus na Alƙur'ani duk abin da suke nuna mana kenan. Bayan Allah na ƙwarai suna bautar Allah tare da fatan su samu abin da yake wajensa na rahama, kuma Allah ya tsare su daga azaba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi haula hanu dandin. Sai addu'a ta gaba. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الغنى والفقر، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك، الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. Wannan hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Nasa'i. Hadisi ne tabbatacce na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da aka rawaito shi daga Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin bayan abin a cikin sallarsa yana waɗannan addu'o'i: Allahumma bi'ilmika al-ghaiba wa qudratika 'ala al-khalq. Ya Allah, ina roƙonka da iliminka na gaibi, wato da saninka abin da ya faku, wa qudratika 'ala al-khalqi, da ikon da kake da shi bisa ga halittunka. Ahyini ma alimta al-hayata khairan, ka raya ni matuƙar ka san rayuwar nan ita ce mafi alkhairi gare ni. Wa tawaffani idza alimta al-wafata khairan, ka karɓi raina matuƙar karɓar raina ɗin nan shine alkhairi gare ni. Allahumma inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada. Ya Allah, ina roƙonka ka kinsa mun tsoronka fil ghaibi wash shahada, a ɓoye ko a sarari. Wa as'aluka kalimatal haqqi fil rida wal ghadab, ina roƙonka ka bani ikon faɗar kalmar gaskiya fil rida, lokacin yarda da amincewa, wal ghadab, ko lokacin fushi. Wa as'aluka al-qasda fil ghina wal faqr, ina roƙonka ka bani tsaka-tsakaici fil rida, fil ghina wal faqr, lokacin wadata da kuma lokacin talauci. Wa as'aluka na'iman la yanfad, ina roƙonka ni'imar da ba za ta ƙare ba. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati, ina roƙonka ka bani farin cikin da baya yankewa. Wa as'aluka rida ba'da al-qada, ina roƙonka ka bani yarda bayan hukuncin da kai mun. Wa as'aluka barda al-aishi ba'da al-maut, ina roƙonka sanyin rayuwa bayan mutuwa. Wa as'aluka ladzatan nazari ila wajhik, ina kuma roƙonka wato jin daɗin gani, kallo zuwa ga fuskarka. Wa shauqa ila liqa'ika, da kuma shauƙin haɗuwa da kai, fi ghairi dharra'a mudirra, ba tare da wata cuta mai cutarwa ba, wala fitnatin mudilla, ko wata fitina mai wato mai halakarwa ba. Allahumma zayyina bi zinatil iman, ya Allah ka ƙawata mu da ainihin ƙawana ta imani, wa ja'alna hudatan muhtadin, ka sanya mu shiryayyu, ka sanya mu masu shiryarwa kuma shiryayyu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wani addu'a, kuma za mu ga addu'a ce wacce ta tattaro tawassuli da ilimin Allah da ƙudurarsa da kuma roƙonsa al'amura waɗanda suke masu girma a rayuwa, da yadda rayuwar bawa za ta zama rayuwa ce tsaka-tsaki, rayuwa ce wacce take kunshe da neman yarda Allah ta'ala. Da insha Allahu a darasinmu mai zuwa da ikon Allah za mu yi bayani akan lafuzzan wannan addu'a. Abinda muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, wanda kuma muka faɗa na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.